Aikin samar da cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da makamashin uranium a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tabbata. Kamfanin Rosatom na ƙasar Rasha, wanda zai yi aiki a ƙasar Jamhuriyar Nijar na samar da cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da makamashin uranium, wanda ƙasashen guda biyu suka tattauna akan wannan batu a watannin da suka gabata, biyo bayan ziyara ta musamman da tawagar jami'ai na wannan aiki da ma ma'aikata daban-daban na ƙasar Rasha suka kawo Jamhuriyar Nijar. Aiki ya tabbata, yarjejeniya sai ƙara matsawa take. Za mu shi ƙarin bayani a cikin wannan labarin da ma wasu sauran rahotanni wanda suke da alaƙa da ƙasar mu. Noma tushen arziki. Ƙasar Nijar tana ci gaba da nuna ma duniya kan cewa ta fito daga tsohon matakin da aka santa na sayo abinci zuwa mataki na samar da shi a cikin gida. Nan da muke gani a jihar Maraɗi muke, ba Niamey ko Tillabéri ba, haka zalika ba Difa ba. Inda ma'aikatu daban-daban ko gonakai wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana samar da su ko ana kula da su a fannin noma a jihar ta Maraɗi, a gonakai daban-daban wanda suka samu kula daga shahararrun ma'aikata. A halin yanzu an gabatar da wannan kayayyaki ga mai girma minista da kuma wato ga mai girma ministan noma da kiwo, haka zalika da ministan kasuwa ko kuma saye da sayarwa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi a ranar jiya Juma'a. Taro na musamman ko mu ce baje koli na kayayyaki wanda aka samar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda aka yi gaban mahukunta na gwamnatin CNSP da manya-manyan jami'ai, haka zalika da dubban al'ummar gari wararen hula wanda suka halarci wannan babban taro. Wasu daga cikin mahalarta taron wanda suka nuna farin cikin su akan wannan baje kolin shinkafa ta musamman 'yar gida wadda aka yi a babban birni ko cibiyar kasuwancin ta ƙasar. An bayyana farin ciki da jin daɗi, musamman ma yadda al'ummar gari suka ringa taɓawa da kirari akan cewa mun fito daga gidan yunwa mun zo gidan wadata. Wato alƙawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka na samar da wadataccen abinci wanda 'yan ƙasar za su buƙata ba tare da an siyo daga waje ba, ta hanyar amfani da albarkatun ƙasa da ma bayar da ƙarfi da taimako da tallafi ga manoma namu na cikin gida. Wannan yana daga cikin babban dalili ko abubuwa masu muhimmanci wanda ya sanya al'ummar ƙasa suka nuna farin cikinsu, kuma manoma suka samu ƙarfin gwiwa na musamman, musamman ma wajen ci gaba da dawwamar da arzikin ƙasa a cikin ƙasa da kuma wadatar da manoma, har ma da samar da abin dogaro da kai ga dubban matasa wanda suka kasance ba su da aiki sai shige da fice a cikin ƙasashe maƙota. A halin yanzu sun samu madogara, kuma hukumomi na gwamnatin CNSP sun ce wannan abu bai zo ƙarshe ba, za ma a iya cewa mafari ne. Samar da abinci ko kuma taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi wajen su dogara da kansu da kuma wadatar da ƙasa da duk wasu abubuwan da ta saba siyowa a ƙasashen ƙetare. Wasu daga cikin daraktoci na kula da harkokin noma sun tabbatar da cewa wannan babban abu ne na farin ciki idan muka diba irin kayayyaki ko tarin abincin da aka noma a jihar. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa ko yunƙuri da al'ummar cikin gari suka yi na ganin cewa su ma wannan tafiya na ginin ƙasa ba a bar su a baya ba. Kuma sun tabbatar da cewa su ma yanda ake cewa a Nijar ba mu da rago, sun bayyana a aikace ba tare da sun yi magana ko furuci da baki ba. Wannan shine tabbaci ganin cewa aiki an yi shi a aikace saɓanin masu da baki. Babban tanadi ko abin farin ciki da alfahari shine aiki tuƙuru ba tare da dogaro da wani ba. Ka dogara da kanka shine babbar jarumta kuma shine abin nunawa a matsayin mazakunta. Abin da manoma na ƙasar Nijar suka yi bisa taimako na hukumomin ƙasa, wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina musu a ɓangare daban-daban, har ma duk wasu wanda suke da sa hannu ko kuma taimako ko kuma suka bayar da gudunmawa wajen samar da wannan katafaren abinci, wato abinci na cikin gida. A lokacin da ake tsarawa ko kuma ake zane kan cewa wannan abu zai tabbata, ko kuma wannan kamfanoni ko ma'aikatu na abinci da koyar da shi ko kuma da tara shi har ma da sussuke shi da ma sarrafa shi ga baki ɗaya. Wasu gani suke abin kamar almara, amma a halin yanzu abu ya tabbata. Shinkafa 'yar cikin gida, a noma a cikin gida, a gyara a cikin gida. Haka zalika a ci a cikin gida, idan ta kama kuma ta wadaci cikin gida, a buɗe ƙofofin da za a ringa fitar da su ƙasashen waje domin a samu na kashewa ko kuma kuɗin shiga su ringa shigowa. Mai girma jihar, wato mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Janar Controller, ya bayyana farin cikin shi bisa samar da wannan katafariya ta ma'aikata a jihar ta Maraɗi, wadda za ta duƙufa wajen aiki da tallafa ma ma'aikata wajen sauƙaƙa musu wajen sussukar shinkafa da ma samar musu da shinkafar mai inganci, wadda aka ƙaddamar da ita a babban birnin na Maraɗi. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda ake kira da cewa Maraɗi cibiyar kasuwanci. Ba shakka wannan abu ya ƙara ƙarfafuwa. Idan muka diba muhimmancin da yake akwai na wannan ma'aikata a cikin jiha.
Za ta sauƙaƙa ma ma'aikata, musamman ma manoma, wajen samar da inda za su ringa kai shinkafar su kai tsaye daga gona idan buƙata ta tashi. Haka zalika za ta sauƙaƙa ma 'yan kasuwa wajen sayan abinci a gida. Baya da ingancin da shinkafar take da ita, za ta ba manoma, maciya abinci ko kuma al'umma na jihar damar sayan abinci cikin sauƙi ba tare da fuskantar wasu ƙare-ƙaren kuɗaɗe ba. Ma'aikata ta tabbata yanzu kawai ci gaba za a yi wajen sayar da abinci cikin farashi mai sauƙi, wanda zai sauƙaƙa ma al'ummar cikin gari wajen wadatuwa da abinci, musamman ma abu wanda yake da muhimmanci, shinkafa a rayuwar yau da kullum namu na 'yan ƙasa. Idan muka diba a shekarun da suka gabata, makamancin abincin da ake samarwa a cikin ƙasarmu gabaki ɗaya abu ne wanda bai yi ma'aikata ɗaya ta kula da shi ba, amma a halin yanzu ma'aikatu bijiji ko barkatai duk inda ka tafi a kowace jiha akwai. Ƙasar mu Nijar, ci gaba ko da mutum bai so ba. Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine da tawagar shi, musamman ma wasu daga ciki na ministoci na ƙasar jamhuriyar Nijar, sun kai ziyara ta musamman ƙasar Chadi. A wani biki na musamman da aka gayyace su na raya al'adu a ƙasa ta Chadi. Wannan biki ne na musamman wanda ake shirya shi lokaci bayan lokaci a ƙasashenmu na Afirka, wanda ake gayyatar manya-manyan jami'ai ko ma'aikata ko ma masu makami a ƙasashe daban-daban. A halin yanzu ƙasar Chad ce ta shirya wannan makamancin bikin bayan da ƙasar ta shirya ta Nijar a region ɗin Agadez. Ministan noma da wato minista wato Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine da shi da Madam Aisha ta minista ta yawon buɗe ido da raya al'adu na ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ne suka halarci wannan biki na musamman wanda aka shirya a ƙasar ta Chadi, domin zuwa su nuna farin cikin su da ci gaba da raya al'adodi wanda muka gada tun kakannin kakanni. Wanda a halin yanzu biki ne na musamman wanda ya samu halartar manya-manyan baƙi daga ƙasashe na Afirka daban-daban. Wannan biki ya zamanto wani muhimmin abu ko katafaren abu wanda ake baje koli na abubuwa shiga da wasu muhimman abubuwa na al'adodi wanda aka gada a cikin ƙasashenmu na Afirka. Ƙasar Chadi da ƙasar jamhuriyar Nijar maƙotan ƙasashe ne, bayan da maƙotaka abubuwa da dama sun zo ɗaya. Inda hakan ta sanya yawancin abubuwa wanda ƙasashen suke tafiyar da shi yake kamanceceniya da na juna, duk da cewa ƙasa ko iyaka sun bambanta mu. Amma akwai abubuwa wanda suke da matuƙar yawa wanda suka daidaita mu. Hakan ya sanya a kowane lokaci tawagogin ƙasashen guda biyu, idan wani abu mai muhimmanci ya tashi ma wasu, ana tura goron gayyata, kuma cikin ikon Allah suna amsa goron gayyata a je a yi zumunci kuma a ci gaba da ƙarfafa gwiwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan dabaru da hikimomi da ake ci gaba da amfani da su wajen baza koma da samar da wasu sababbin ci gaba a maƙotan ƙasashe. Muna fata wannan abu zai zamanto alkhairi ga ƙasarmu, kuma zai zamanto wata sila ko sanadiyya wanda zai sanya ƙasashen guda biyu su ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa, har ma ta kai ga an ƙulla alaƙar tsaro domin murƙushe matsalolin tsaro da yake fuskanta. Ɗaya daga cikin manya-manyan aiki wanda ƙasar jamhuriyar Nijar ta mai da hankali ga cokama akan shi, wanda ake sa ran kammala aikin nan da shekarar 2030 zuwa da 32. Babban aiki na samar da manya-manyan cibiyoyin wutar lantarki masu amfani da makamashi na uranium, wanda kamfanin Rosatom na ƙasar Rasha zai jagoranci aikin a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan ba mu mance ba dai, 'yan watannin da suka gabata ɓangarorin guda biyu sun zamna a babban birnin ƙasar mu Niamey, inda aka tattauna akan batu da hanyoyin da ya kamata a bi domin a rantaba hannu akan yarjejeniya ta yadda aikin zai samo tushe a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa wannan aiki ya kankama kuma yarjejeniya ana gab da kammala ta a hukumance. Wannan ne babban dalilin da ya sanya wato ma'aikacin ƙasar Rasha ko kuma jakadan ƙasar Rasha a ƙasar jamhuriyar Nijar ya bayyana farin cikin shi da kuma tabbatar da cewa ɓangarorin guda biyu suna ci gaba da nazartar dokoki da kuma yanda yarjejeniyar da abubuwan da ta kunsa domin fara aikin gadan-gadan. Kamar yadda kamfanin dillancin ƙasar Rasha mai suna TASS ya rawaito labari a kan cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shine ya bayar da umarni na a ci gaba da gaggautawa domin ya kasance wannan babban aiki mai muhimmanci ga ƙasashen guda biyu an fara shi nan da ɗan ƙanƙanin lokaci domin a samu damar kammala shi kafin lokaci ya tsaho. Idan muka diba muhimmancin wannan aikin, an bayyana cewa kimanin injinan da za a yi amfani da su masu samar da ƙarfin wutar lantarki ne wanda ƙarfin shi ya kai kimanin megawatt 2000, wanda wannan yana nuni da cewa ƙasar za ta samu ƙarfi ko wadatacciyar wutar lantarki wadda za ta bata damar wadatuwa daga kowace irin wutar lantarki, ko da ko ya kasance a ce babu wata wuta a ƙasar sai ita, har ma ya bata damar sayar dawa ga baki ɗaya.
Za a bunƙasa kamfanoni da inganci da kiwon lafiya a cikin ƙasar idan har ya kasance wannan abu ya tabbata ko wannan ma'aikatu sun fara aiki. Za a samu ƙarfin wuta na musamman, ma'aikatu za su samu wuta wadda za ta dogara da su, kamfanoni wanda aka fara ko kuma wanda ba a ƙaddamar ba saboda wutar lantarki. Za a samu damar ƙaddamar da su a hukumance, kuma wannan zai buɗe ƙofofi daban-daban ga wasu ƙasashen duniya wanda suke ƙoƙari ko fatan ganin sun buɗe kamfanonuwansu ko reshina na kamfanonuwansu a ƙasar. Domin ƙasar za ta samu wadatacce wutar lantarki wadda 'yan ƙasar suke sha har ma suke ragowa. Babbar hikima ce da dabara da gwamnatin ƙasar ta hudo wannan yarjejeniya tsakaninta da aminiyarta ƙasar Rasha. Musamman ma idan muka diba yadda ƙasar za ta ci gaba da tafiyar da wannan aiki ba tare da dogaro ko kuma lissahi da shigo da wasu makamashi wanda kamfanonin za su dogara da shi ba, wato wutar da za a samar za ta dogara ne kacokam da amfani da sinadarin uranium. Wannan babbar dabara ce kuma babbar hikima ce wadda 'yan ƙasar za a ɗauki tsawon lokaci ana amfana ko kuma ana moruwa da ita, ko kuma za mu ma iya cewa ƙasar za ta fita daga cikin kowace irin barazana ta kan wasu abubuwa wanda suka shafi al'amari na wutar lantarki. Alhamdulillahi, muna fata wannan aiki za a gaggauta ƙaddamar da shi domin kyautata rayuwa da goban al'umma, musamman ma masu tasowa. Nijar za ta zamanto sabuwa wadda ta dogara da kanta ba tare da neman taimakon kowa ba.